Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji zanga-zanga ya barke a Kamaru bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban kasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rahotanni sun bayyana barkewar zanga-zanga a birnin Duwala, cibiyar kasuwancin Kamarun, jim kaɗan bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban kasa. Wasu bidiyoyi da aka yada a dandalin sada zumunta sun nuna gomman mutane sun fasama kan titunan birnin tare da wakokin goyon bayan Isa Ciromawa Bakari, jagoran adawar ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Kamarun ya wallafa wani bidiyo da ke nuna yadda aka lalata wani ginin majalisar birnin bayan masu zanga-zanga suka far masa. BBC ta rawaito cewa yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar kan iya faruwa bayan sanar da sakamakon zaɓen Kamaru, makarantu da shaguna sun kasance a rufe a Yawunde, babban birnin ƙasar. Hatta ma'aikatar gwamnati da dama sun ki fitar wuraren ayyukansu saboda fargabar abin da kan iya biyo bayan sanar da sakamakon zaɓen. Sai dai rahotanni sun nuna cewa girke jami'an tsaro masu yawa a manyan birane, musamman Yawunde, Duwala da kuma Garwa, mahaifar jagoran adawa Ciromawa Bakari, ya takaita zirga-zirga da aka fara gudanarwa. Kawo yanzu yawancin 'yan ƙasar suna ci gaba da kasancewar a cikin gidajensu bayan bayyana shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen, wadda hakan ya tabbatar masa da wa'adin mulki na takwas. Paul Biya shine aka sar a hukumance a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar karo na takwas a cewar kotun tsarin mulkin Kamaru. Yayin da tun farko jagoran 'yan adawa Isa Ciromawa Bakari ya ayyana kansa a matsayin wanda ya yi nasara a wannan ajiya Litinin, kotun tsarin mulkin ƙasar ta bayyana cewa shugaba Paul Biya, wadda ya shafe kimanin shekara 43 kan madafun iko, ya lashe zaɓen da kaso 53 cikin 100 na kuri'u da aka haɗa, abin da ke nuna ya samu wa'adi na takwas na mulkin shekaru 7 masu zuwa.
A wani hannu kuma ku ji shugaba Alassane Ouattara ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, wadda ya ba shi damar wa'adin mulki karo na huɗu. Ouattara mai shekaru 83 ya samu kashi 89.77 cikin 100 na kuri'u da aka haɗa, kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta tabbatar a ranar Litinin. Fiye da mutane miliyan 9 ne suka cancanci kaɗa kuri'a a zaɓen da aka gudanar cikin yanayi na fargaba a ranar Asabar, bayan da manyan abokan hamayya biyu, tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo da tsohon shugaban Credit Suisse Tidjane Thiam, aka hana su tsayawa takaran. Sakamakon ya nuna cewa duk da ƙarancin fitowar jama'a jefa kuri'ar wasu sassan ƙasar, Ouattara ya samu rinjaye har ma a yankuna da ake ganin masu adawa ke tasiri. Tsohon ministan kasuwanci John Lewis Biliyon ne ya zo na biyu da kashi 3.9 cikin 100, sai kuma matar shugaban kasa Simone Gbagbo ta so na uku da kashi 2.42, yayin da hukumar zaɓe ta bayyana cewa adadin waɗanda suka kaɗa kuri'ar sun kai kashi 50.10 cikin 100, kwatankwacin na shekara 2020. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.